Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancin nan naka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake siyar da motoci, ko inda kake siyar da wayoyi insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke ma 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki farin jinin samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi, shagunanki na tireda insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri, in dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace so kuke yi kwastomomi su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to da farko ko mace ko namiji, mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta. Za ku ga tsakiyar nan an buɗe abubuwa guda uku, to za ku saka annasu ne a ciki, annasu, annasu, annasu.
Bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi, to ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwala, to sai mutum ya fesa turare a jikinsa mai ƙanshi. To bayan mutum ya fesa, sai mutum ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai mutum ya ɗauko wannan layar, sai mutum ya ɗaura ta a saman carbinsa, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Basiɗu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun, Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata." To ko mace ko namiji, sai mutum ya wuridin ya Basiɗun 7,000 tsawon kwana 7, 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za a je cikin randa ta ƙasa, sai a tona rami, sai a binne ta. To wannan sirrin insha Allah dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace ne, mutum zai ga buɗin da bai taɓa gani ba.